Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau dai, kamar yadda ka sani, kasuwar musanyar 'yan wasa shine abin da muka fi mayar da hankali a kai a kwanakin baya bayan nan, kuma kasuwar ta musanyar 'yan wasa shine abin da za mu ci gaba da mayar da hankali a kai a daidai wannan lokaci. Duba da cewar bayan wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta lashe, an karkare kakar shekara ta 2022 zuwa shekara ta 2023, inda mun ga inda kungiyoyi suka taka rawar gani a wannan kakar, kuma Manchester City ce ta yi fice a tsakaninsu, musamman a gasar na cin kofin zakaru, tunda a nan ne zakarun suke karan batta kuma suke goga kafaɗa da junansu, yayin da a nan ake cicire ni, kuma a ƙarshe ƙungiyar ta fi kowace ƙungiya taka rawa take tafiya gida da wannan babban kofi na gasar cin kofin zakaru, wanda shine babban kofi na kungiyoyi da suke murzale da a nahiyar Turai baki ɗaya, kuma Manchester City ita ce zakara wannan kakar. Kazalika a kasuwar ta musanyar 'yan wasa akwai bayani daga ƙungiyar ta Manchester City a yayin da suke ci gaba da bikin lashe kofin gasar ajin ta Premier na ƙasar Ingila. Kazalika akwai bayanai daga abokiyar hamayyar ta Manchester United, akwai bayanai daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da ma wasu bayanai da ke fitowa daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United. Duba da cewar Newcastle din a daidai wannan lokaci tana ganin kamar ta kai ita ma ta goga kafaɗa da fitattun kungiyoyi a duniyar ƙwallo. Duba da cewar ta dawo fafata wasanni a gasar cin kofin zakaru a daidai wannan gabar. Za mu yi duba na tsanaki dangane da waɗannan bayanai gabaki ɗaya. Amma a daidai wannan lokaci mu fara daga zakarin a daidai wannan lokaci na nahiyar Turai, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Wanda Manchester City dan wasanta da ake ta kai kawo dangane da makomarsa Ilkay Gundogan shine abin da muke da bayani akai a daidai wannan lokaci. Duba da cewar ƙungiyar ta Manchester City bayan lashe wannan gasa na cin kofin zakaru, yan wasa Ilkay Gundogan ya gana da manema labarai inda ya bayyana musu cewar fa har yanzu bai yanke hukunci dangane da makomarsa na taka leda ba. Ilkay Gundogan dai ya tallafa a ƙungiyar ta Manchester City a wannan kakar ta lashe manyan kofuna guda uku, kama daga gasar Premier da gasar FA da kuma gasar cin kofin zakarun da suka lashe a daren wato Asabarin da ta gabata. Duba da cewar dan wasan ya taka irin wannan rawa, kuma akwai rawar gani da ya taka, akwai kwallaye masu matuƙar muhimmanci da ya zira ƙungiyar a ƙarshen wannan kakar sosai, wanda hakan yasa suke ganin har yanzu fa yana da muhimmanci a cikin wannan tawaga. Kuma mai horaswa Pep Guardiola yake buƙatar dan wasan akalla ya sabunta kontraginsa ko da na shekara guda ne ya ci gaba da kasancewa wannan ƙungiya. Mun ga bayanai da suka fito na cewar akwai kungiyoyi irin su Barcelona, akwai Arsenal, akwai AC Milan da kuma wata ƙungiya a yankin ƙasar Saudi Arabia wanda duk suna buƙatar Ilkay Gundogan ya dangana ci gaba da burza musu leda. Amma fa har yanzu Gundogan ya ce bai yanke hukunci ba, kuma za mu jira mu ga hukuncinsa nan da 'yan kwanaki masu zuwa. Pep Guardiola dai, kamar yadda ka sani, tuni ya bayyana aniyarsa na ganin cewar dan wasan ya sabunta kontraginsa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, kamar yadda bayanai ke fitowa. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance dangane da makomar Gundogan a ƙungiyar ta Manchester City a daidai wannan gabar. To mu dangana abokiyar hamayyar ta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, wanda ko shakka babu wannan nasara na lashe gasar cin kofin zakaru yayi ciwo matuƙa wa magoya bayan Manchester United da kuma ƙungiyar ta Manchester United din gabaki ɗayanta da 'yan wasanta. Duba da cewar ƙungiyar ta Manchester City fa a halin yanzu tana ƙara matsakami don ganin cewar ta kulle duka wani tazara kuma ta ɗinke shi na lashe kofuna da kuma tarihi da ke tsakanin waɗannan ƙungiyoyi guda biyu. A halin yanzu abin da ya rage kawai shine Manchester City ta lashe gasar cin kofin zakarun Turai ƙari guda biyu, shine za ta zo daidai da ƙungiyar ta Manchester United da kuma gasar ajin Premier wanda ba su fi akalla guda shida ko bakwai wanda yake tsakani ba. Duba da cewar Manchester United din gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila 13 ta lashe, inda ita ko Manchester City ina ga idan dai ba lissafi ya ƙwace min ba shida ne ko bakwai, kamar yadda bayanan suke akan teburi, idan ka bibiya zaka ga yadda suke a daidai wannan gabar. To a Manchester United din a safiyar Lahadi da muka tashi mun ga bayanai da suka fito daga majiya mai tushe dangane da 'yan wasan ƙasar Ingila, wanda yake bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta bayyana sha'awar ta karar a fili na ganin ta ce fano mai tsaron ragar Everton wato Jordan Pickford. Dan wasa Pickford dai a daidai wannan lokaci an bayyana cewar ko da David De Gea ya bar Manchester United ko bai bari ba, Pickford shine zai kasance mai tsaron raga na farko a cikin togar Erik ten Hag a kakar wasa mai zuwa. Wannan labari ya bani mamaki gaskiya. Dan Everton tana da mai tsaron raga Jordan Pickford dan asalin ƙasar Ingila. Danganawarsa Manchester United watakila za ka iya cewar eh, ai dan ƙasar Ingila ne shi yasa ƙungiyar take bibiyansa. Amma idan kai la'akari da cewar ga irin abin da Erik ten Hag kake buƙata dangane da mai tsaron raga, yana buƙatar mai tsaron raga wanda iya murza leda, wanda iya raba ƙwallo da kansa. Shine abin da Ten Hag yake buƙata. Kuma in ka dubi Jordan Pickford, gaskiya bana tunanin yana da wannan nagarta da kuma iyawan da zai iya jagorantar tsaron baya da kuma yanayin ƙwallo da Manchester United din za ta raba.
A tsakiyar fili a daidai wannan lokaci. Akwai dogon lissafi a gaban Manchester United da Erik ten Hag idan dai wai Jordan Pickford suke buƙata gaskiya. Misali, Andre Onana tsohon mai tsaron raga ne wanda ya aiki tare da Erik ten Hag a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ajax. Kaga irin rawar da ya taka Inter Milan a wasan ƙarshe da suka fafata a gasar cin kofin zakaru da Manchester City, wanda wannan mai tsaron raga ya raba ƙwallo yadda ya kamata. Kowane mai horuswa ne zai ji daɗin irin wannan guduma da ya bayar. Saboda me? Saboda abin da ake son masu tsaron raga na zamani suke wato su ɗauko tare da su kenan. Ana buƙatar su samu irin wannan nagarta ya ganin cewar a kodayaushe idan ƙwallo ta shiga gaban su ba mai jin tsoro. 'Yan wasan Manchester City a makon da ya gabata sun kai hare-hare wa David De Gea saboda sun san bashi da nagarta na ƙwallo in dai tana kafansa. Amma kaga mai tsaron ragar ƙungiyar ta Inter Milan ba su ba damu da su bi shi ba, saboda sun san ƙwararre ne, ya san harkan, kuma ko shakka babu bai ba da kunya ba, yayi abin da ya dace gaskiya. Idan dai har Manchester United wa Jordan Pickford take buƙata gaskiya, akwai sauran lali a gaban mai horaswa Erik ten Hag da kuma sauran yunkuri da ƙungiyar take na ganin cewa ta inganta tawaga dan ganin ta kamo Manchester City a kakan wasa mai zuwa. Kazalika har yanzu dai a Manchester United din, dangane da bayanai da suke fitowa, idan muka tsallake Jordan Pickford ɗin, bayanai sun nuna cewar ƙungiyar ta Manchester United din dai kazalika ba wai za ta gajiya ba ne, kuma tana da yunkuri na ganin cewar ta wato ɗauko mai tsaron raga Diego Costa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Porto, wanda wannan mai tsaron raga ana ganin cewar kuɗaɗe da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Porto take buƙata kansa shine sa Manchester United take yunkuri na ganin cewar ta yi tayin fam miliyan 30 kawai don ta cefano Jordan Pickford. Dan an bayyana cewar kuɗaɗen fansa da ke cikin kontragin Diego Costa, ɗan asalin ƙasar Portugal, kuɗaɗe ne wanda sun kai fam miliyan 64. United kuma tana ganin tayin fam miliyan 30 zai samu mata Jordan Pickford, wanda tana ganin rabin kuɗin da za ta biya wa ɗan wasa Diego Costa kenan, wanda hakan yasa ake ganin watakila United din za ta mayar da hankalinta kan cefano wannan mai tsaron raga wato Jordan Pickford a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Amma dai magana ta gaskiya shine ko Jordan Pickford ɗin ma, wato ko Diego Costa ɗin ma, har yanzu ni ban gamsu da irin rawar da ke takawa ba, tunda mun gan shi a gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal, irin kurakurai da ya tafka a wannan gasa na cin kofin ƙwallon kafa ta duniya a daidai wannan lokaci. Kazalika bayanai da ke fitowa har yanzu dai daga Manchester United din sun tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham tana buƙatar ɗan wasa Jadon Sancho a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Bayan mai horaswa Postecoglou ya karɓa aiki a ƙungiyar ta Tottenham a daidai wannan lokaci, Tottenham dai tana ci gaba da tattauna da shi don ganin ta ce fano 'yan wasa, inda aka bayyana cewar Jadon Sancho yana ɗaya daga cikin 'yan wasa da ƙungiyar ta Tottenham take buƙata a daidai wannan gabar. An bayyana cewar Manchester United ba za ta saurari wani tayi da ya gaza fam miliyan 60 kan wannan ɗan wasa ba. Fam miliyan 60 shine abin da Manchester United ke buƙata don ganin ta ce fanar da Jadon Sancho. Bayanan dai sun nuna cewar Tottenham din har yanzu tana da sha'awar ɗaukar ɗan wasa Harry Maguire. Amma dai Harry Maguire, bayanai sun nuna cewar Newcastle United ita ce ƙungiyar da take kan gaba a cikin jerin ƙungiyar da ke buƙatar ɗaukar ɗan wasan. An bayyana cewar dai Newcastle United din a daidai wannan lokaci tana da yunkuri na ganin ta yi tayin ɗaukar ɗan wasa Harry Maguire, yayin da a kakar wasa mai zuwa za ta ɗauke shi a kontragin dindindin kamar yadda Manchester United ta bayyana. Idan har ta karɓa ransa yanzu, kakan wasa mai zuwa Harry Maguire fa dole ne sai ya zama mallakin Newcastle United, kamar yadda bayanai suka tabbatar dangane da ɗan wasa Harry Maguire da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United din. Duba da cewa ana ganin Newcastle United ta shiga cikin jerin ƙungiyar wanda za su yi fafutukan neman lashe manyan kofuna a kakan wasa mai zuwa. To ba ta gajiya ba a kasuwar musanyar 'yan wasa. Kamar yadda ka sani, tun baya da Eddie Howe ya karɓa aiki a ƙungiyar, abubuwa sun inganta, kama daga cefanen 'yan wasa da yadda suke tafiyar da abubuwa. Mun ga cefanen da suka yi na ɗan wasa Bruno Guimaraes, mun ga yadda mai horo sun inganta ɗan wasa Almiron, mun ga cefanen da suka yi na ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad wanda ya zo ƙungiyar shi ma taka muhimmiyar rawa matuƙa, Alexander Isak, a daidai wannan lokaci. To fa a halin yanzu ƙungiyar hankalin ta ya karkata ne ka cefano dan wasa Dominic Szoboszlai na ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig. Dominic Szoboszlai dai an bayyana cewa dan wasa ne wanda yake da contract da ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig zuwa shekara ta 2027 a daidai wannan lokaci. Za dai mu jira mu gani. Dole Newcastle ta inganta tawaga duba da cewa akwai gasar cin kofin zakaru a kakar wasa mai zuwa a gabanta. Dole ta ƙara 'yan wasa masu nagarta wanda za su tallafa mata. Kazalika dangane da Newcastle din, an bayyana cewar tana nan tana ci gaba da bibiyar lamarin dan wasa James Maddison, kuma ta sha gaban ƙungiyoyi da suke zawarcin wannan dan wasa, inda take fatan cewar za ta ci shi. Tottenham tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyi da suke buƙatar James Maddison, amma Newcastle din an bayyana cewar dai a halin yanzu ita ce kan gaba a cikin jerin ƙungiyoyi da ke buƙatar ɗaukan ɗan wasa James Maddison daga wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City, wanda ta faɗa gasar Championship, kuma hakan ya sanya take ci gaba da cefanar da waɗannan manyan 'yan wasa.
Kazalika dai dangane da ƙungiyar ta Leicester City a daidai wannan lokaci, kamar yadda ka sani, ta ce fanar da 'yan wasa da dama. A halin yanzu bayanai da suke fitowa ma dai sun nuna cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal za ta yi yunkuri na ganin ta ɗauki ɗan wasa Timothy Castagne, ɗan asalin ƙasar Belgium, nan ma dai daga ƙungiyar ta wato Leicester City. Duba da cewar Leicester ta faɗa gasa mai daraja ta bi kamar da kaci, Timothy Castagne wataƙila ka iya bin sahun fitattun 'yan wasa irin su Youri Tielemans, Nampalys Mendy da kuma ɗan wasa Daniel Amartey Kagala Soyuncu, wanda dukansu sun yi adabo da ƙungiyar a daidai wannan lokaci sakamakon karkarewar kontragin su daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Leicester City. Tunda mun leka ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal wanda take yunkurin ɗaukan ɗan wasa Timothy Castagne, an bayyana cewar dai ƙungiyar ta Arsenal ma dai a daidai wannan lokaci ba fa ta gajiya ba. Makon da za a shiga shine makon da za ta yi ta yi a hukumance don ta ɗauki ɗan wasa wato Declan Rice daga West Ham United. A halin yanzu an bayyana cewar akwai tattaunawa mai kyau da ya faru tsakanin Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United, kuma ana ganin nan ba da jimawa ba dai Arsenal din za ta tabbatar da kammala ɗaukan wannan dan wasa. An bayyana cewar kawai yanzu lokaci ake jira, da zaran wannan tayi ya shiga a hukumance shikenan sai dai a jira tabbatar da cewar ƙungiyar ta Arsenal ta ɗauki ɗan wasa Declan Rice daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United. Rice wanda ya tallafa Arsenal ta wato West Ham kai abuwan ta taka muhimmiyar rawa a gasar cin kofin Europa a daidai wannan lokaci, kuma an bayyana cewar tayi da Arsenal din za ta yi lokacin tayin shine mai matuƙar muhimmanci, duba da cewar akwai jerin kungiyoyi irin su ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich wanda suke zaurcin wannan dan wasa da ma Manchester United. Kazalika dangane da ɗan wasa Moises Caicedo dai an bayyana cewar Arsenal din duk da gwagwarmayar da ta yi na ganin ta ɗauki wannan ɗan wasa a kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu, duk da ƙalubalen da ta fuskanta a wannan lokaci, kuma bayan sannan ɗan wasan ya rantaba kan sabon kontragi, an bayyana cewar da Arsenal ɗin nan ba da jima ba shi ma za ta tabbatar da kammala ɗaukan ɗan wasa Moises Caicedo daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton and Hove Albion. Tun da gashi ana sa ran nan ba da jima ba sabon tayi na musamman zai shiga. Arsenal din an bayyana cewar duk da ɗan wasa Ivan Fresneda yana ɗaya daga cikin 'yan wasa masu muhimmanci da take buƙatar ɗauka, amma ɗan wasa Timothy Castagne na iya zarce ɗan wasan a cikin jerin jadawalin 'yan wasa da ƙungiyar ta Arsenal take buƙatar ɗauka a kasuwar ta musanyar 'yan wasa mai zuwa daidai wannan lokaci. Za dai mu jira mu ga yadda mai horo zuwa Mikel Arteta zai tafiyar da abubuwa wannan kasuwa, duba da cewar Arsenal tana ta yunƙurin yin cefane, tana ta yunƙurin inganta tawaga, tana ta yunƙuri na ganin cewar 'yan wasan ta masu muhimmanci ta tsawaita musu kontragi. Mun ga Gabriel Martinelli ya tsawaita kontraginsa, mun ga Bukayo Saka ya tsawaita kontraginsa, mun ga ɗan wasa wato Ramsdale ya tsawaita kontraginsa a ƙungiyar ta Arsenal, mun ga ɗan wasa William Saliba wanda shi ma saura kiris ya tabbatar da tsawaita kontraginsa a ƙungiyar ta Arsenal bayan an kulle rijijini a hukumance. Gashi a halin yanzu tana zaurcin 'yan wasa irin su Moises Caicedo da Declan Rice da dai sauransu a kasuwar ta musanyar 'yan wasa. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance wa Mikel Arteta, tunda ya san kakar wasa mai zuwa akwai gasar cin kofin zakaru kuma babu wasa a wannan ɓangare idan har Arsenal tana son kare mutuncinta a wannan babban gasa a daidai wannan gabar. Za dai mu jira mu gani. Mu dangana birnin Paris ta ƙasar Faransa, filin wasa na Parc de France, ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Dan wasa Neymar fa shi ma ana ganin wataƙila ka iya bin sahun Cristiano Ronaldo, Karim Benzema da N'Golo Kante ne danganawa yankin ƙasar Saudi Arabia ya ci gaba da murza leda. An bayyana cewar a wannan mako ne ƙungiyar ta PSG ta shiga tattaunawa da mahukunta daga yankin ƙasar Saudi Arabia, wanda sun dangana filin wasa na Parc de France sun tattauna da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG dangane da ɗaukan ɗan wasa Neymar daga ƙungiyar ta PSG. An bayyana cewar Neymar yana da tayin kontragi euro miliyan 200 a kowane kakan wasa. Kazalika ta yi wa PSG tayin euro miliyan 45 don ta ɗauki ɗan wasa Neymar daga ƙungiyar ta PSG. To fa ka ji bayani yadda yake. Mutanen nan fa akwai kuɗi a hannunsu. Dan akwai bayanin da ya fito na cewar sun fito da maƙudan kuɗaɗe kusan biliyan euro biliyan 20 don su aje wannan kuɗi na ganin sun fita kasuwa sun kawo 'yan wasa wanda za su inganta musu tawaga. Bayan nan ɗaya daga cikin mahukunta a yankin ƙasar Saudi Arabia ya bayyana cewar fa yanzu damuwarsa ba wai tsofin 'yan wasa wanda kontragin su ya ƙare ba ne. A'a, suna da kuɗi a asusunsu wanda za su fita su cefano 'yan wasa masu nagarta, matasa wanda za su taka rawar gani a gasar cin kofin league na ƙasar Saudi Arabia. Wilfred Zaha yana ɗaya daga cikin waɗannan 'yan wasa wanda ake ganin tabbas za su iya bin sahun Karim Benzema, N'Golo Kante da Cristiano Ronaldo. Duk da cewa tun da daɗewa Luis Gustavo wanda suke murza leda tare da Ronaldo a wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr ya kwana biyu a wannan gasa. Za dai mu jira mu ga yunkurin wannan yanki na ƙasar Saudi Arabia da suke na cefano 'yan wasa matasa. Tun da gashi Yankin ƙasar Qatar sun karɓi bakuncin gasar cin kofin duniya wanda su suke goga faɗa tare, su ma suna ga lokacin su yayi, kuma jawo waɗannan 'yan wasa fitattu a duniyar ƙwallo shine zai ba su dama na ganin sun karɓi bakuncin gasar cin kofin duniya a shekara ta 2030. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance dangane da yankin ƙasar Saudi Arabia da yunkurin da suke da cefano dan wasa Neymar da wato Silva na ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a daidai wannan gabar. Mai sauraro, a daidai wannan lokaci da ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.